Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ina samun tambayoyi akan mutane suna cewa suna so za su yi online purchases ko kuma suna so za su yi payment, international transactions, sannan kuma babu hali su yi, ko da ma suna so su biya da price na black market babu hali yadda za su yi. So wannan abu ne mai sauƙi gaskiya da a cikin wannan bidiyon idan mutum ya nutsu ya kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe zai fahimta. So kasancewar idan mutum yana so ya yi online payment, ko da a ce da black market rate ne yana so ya biya abu online, abu ne mai sauƙi gaskiya in dai har zaka biya da black market. Kasancewar yanzu kawai official rate ɗin ne yake da wahala. In dai kana so zaka biya da black market, abin da zaka yi shine kawai ka zo abu na farko, ka zo ka samu ka nemi application wanda yake da rate. Ta yaya zaka nemi application wanda yake da rate? Ni application da na zo muku da shi a cikin wannan bidiyo ɗin shine Chipper Cash. Wannan application na Chipper Cash zaka iya downloading ɗin shi daga Play Store ko kuma App Store. Abin da zaka yi kawai shine zaka zo ka yi searching ɗin Chipper Cash. Wasu sun san shi, wasu suna da register da shi, wasu ba su da register da shi. So wannan shi so shi application ɗin Chipper Cash ɗin, wanda ba su san shi ba, haka yake. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin Chipper Cash. So da zarar ka zo ka yi downloading ɗin shi, bari mu buɗe shi direct kawai. Da zarar ka zo ka yi downloading ɗin shi, zai baka za ka samu ka yi registration ɗin shi. Registration ɗin shi bai da wani wahala. So da zarar ka yi registration ɗin shi, abu ne mai sauƙi kawai. Sai ka samu ka yi login ɗin application ɗinka. Bayan ka yi login ɗin account ɗinka, sannan ka duba akwai inda aka rubuta cards. So da farko idan za ka yi funding ɗin shi, shine za ka taɓa kan nan kan wallet ɗin nan. Idan ka taɓa, zai baka account number. Idan baka da account number, ka taɓa gurin account number, zai ce ma bayan ɗan wani lokaci zai baka account number. So akan account number ɗin nan shine za ka yi transaction, za ka tura kuɗi zuwa wannan sunan banki ɗin da suka baka, Nine Payment Services. So idan har ka tura kuɗin, abin da za ka zo ka yi shine za ka zo nan a Chipper Cash, za ka zo card. Idan ka zo card, daga sama nan za ka kalla inda aka sa USD card. So idan ka danna kan USD card ɗin, zai nuna ma wani kati mai suna Visa. So already idan ka danna show details, ba zai nuna ma CVV ba. So abin da za ka yi shine za ka zo ka danna add fund, kar ka damu ko bai nuna ma CVV ba. So su price na dalar su shine 765 in ban manta ba. 765 shine $1 kenan. Idan har akwai shi a balance ɗinka, idan ka yi adding zai zama $1. To kasancewar ni yanzu babu balance ma account na, okay, akwai balance na 290. Idan ka danna add funds kawai zai directly za ka kalla ya hau added. Idan yayi adding, za ku kalla gashi nan ya zo a current balance. So idan har ka gama abin da za ka yi, sayayyar da za ka yi, ko da na dala dubu nawa ne, idan har ka gama sayayyar da za ka yi, abin da za ka yi shine kawai za ka danna withdraw funds, ka cire sauran canjin ka idan kana da buƙata. Za mu zo mu sa 0.38 kamar yadda kuke gani. Idan muka yi withdraw, shikenan mun yi withdraw ɗin abun mu. So sai mu danna done. Idan bayan mun gama sayayya, za mu yi zo mu yi show details, sannan ma za mu ɗauki katin mu, sannan za mu yi sayayya da shi. Ok, mun gode, mun gode sosai da kasancewa da mu da a cikin wannan channel ɗin. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.